Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. Lokacin da aka raba gado aka baiwa mazaje kashi biyu daga cikin kowane kashi uku, aka ba mata kashi ɗaya, sai mata suka ce amma ko da mu aka baiwa kashi biyu aka baiwa namiji kashi ɗaya da yafi, domin su suna da ƙarfin nema, mu ba mu da ƙarfi, mu masu rauni ne. Suka yi gurin ina ma da su ne aka ba su kashi biyu aka ba namiji kashi ɗaya, don namiji yana da ƙarfin nema, su ba su da ƙarfi, su masu rauni ne. Sai suka mance idan uba ya mutu ya bar ‘ya'ya guda biyu, ɗaya namiji, biyu mace, biyu mata, aka raba dukiyar kashi biyu, namiji ya ɗauki kashi ɗaya, a su suka ɗauki kashi ɗaya, wato suka raba kashi biyu. Idan za a yi bikinsu, shi wanne yau ubansu ya mutu shine zai tsaya in za a kai su gidan miji. Sannan in wata ta faru tsakaninsu da mazansu, wajen wan za su dawo, shine zai riƙa ba su abinci. Kuma in su sake samun wani namijin, shine zai wahalan aurar da su. Su kan abin da suka samu nan komai kankantarsa sai abin da suka ga dama kawai za su saya, amma shi nauyin su yana kansa. Abin da Ubangiji ya duba kenan, ya ba namiji kashi biyu, ya ba ta kashi ɗaya. To kuma har yanzu matan sahabbai, musamman Ummul mu'mina a Ummu Salma, tana cewa ina ma da mu ma mazaje ne, mu je mu yaƙi yadda mazaje suke yaƙi, su yi shahada su samu darajoji. To duk da Allah ya kawo wannan aya ya raba wancan gaddama, yana cewa la tatamannau, kada ku yi gurin ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, abin da Allah ya fifita junanku da junanku, kada mutum ya gurin abin da Allah ya fifita dan uwansa da shi. Wato shi zai kawo hasada, ya kawo rasa yarda da ikon Allah. Idan Allah ya ba wani ilimi, kai ka roƙi Allah ka ce Allah ya baka kai ma ilimi. In Allah ya ba wani dukiya, yana amfani da dukiyarsa ta hanyar Allah, kai ma ka roƙi Allah daga falalarsa ya baka dukiya, kai ma kai aikin Allah. Kar kai guri wanda zai kawo hasada tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Wala tatamannau, kada ku yi gurin ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'din, abin da Allah ya fifita junanku da shi. Wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Wato maza suna da rabo a cikin abin da suka aikata. Idan suka je suka yi jihadi, Allah ba zai ba su ladan jihadi. Kuma mata ai kuna da jihadi irin naku, kuna ɗaukan ciki, maza ba sa ɗaukan ciki. Tun ran da mace ta ɗauki ciki, Allah zai riƙa rubuta mata ladan azumi, ladan azumi da ƙiyamun laili har ta aihu. Namiji na zai samu wannan? Tun ran da ta samu ciki, to za a rubuta mata ladan azumi da ƙiyamun laili har ta aihu. Kaga ita ma Allah ya rubuta mata wani rabo kenan wanda bai rubuta wa maza ba. Lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Sannan su kuma mata, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: hal ala nisa'i jihadun? Qala na'am, alaihinna jihadun la qitala fi, wa huwa al-hajj wal umra. Shin akwai wajibin jihadi akan mata? Annabi ce akwai shi, amma babu kisa, ba zub da jini, shine haji da umra. Haji da umra shine jihadin mata. Was'alullaha min fadlihi, ku dai ku yi ta roƙon Allah, Allah ya baku daga cikin falalarsa. In kaga wani yana da wani abu, to ka roƙi Allah, kai ma Allah ya baka alheri ciki. Amma kar ka nemi gusar da alherin da Allah ya yi wa wani, ko ya mayar maka, ko ya rasar da shi dai. Wannan shine ake kiransa hasada, ba shi da kyau. Kuma a barwa Allah ikonsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mutane, ya yi musu halayensu daban-daban. Wani mutum idan ya yi arziki, nan ne zai ta yin yi wa Allah godiya da yawan ibada da yawan halaye masu kyau da dukkan abu mai kyau za ka same shi da shi. Amma da ya yi talauci ya rasa yadda zai yi, sai ya butulce wa Allah. Karji yana cewa ni kan ban san abin da wa Allah ba, ni kan ban san abin da ne ba, ga kaza ga kaza, kuma ko kaza din ma. To kaga sai ya nemi faɗa da Allah, kamar yadda waɗansu mutane daga cikin masu faɗa da Yahudawan nan wanda Yahuda suka kore su, waɗansu daga cikin an ce ku zo ku yi sallah, sai Allah yana so mu yi sallah ne ya ƙwace ƙasar mu ya ba Yahudawa, wanda ba ya da ƙasa, sallan me muka sani za mu yi wa Allah? Yana so mu yi sallah ne ya ƙwace ƙasar mu ya ba Yahudawa. To kaga irin wannan mugun hali kenan. Waɗansu sai sun yi arziki ne suke shiryawa da Allah, da sun yi talauci sai su ɓata da Allah. Waɗansu kuma in sun yi talauci, Allah, Allah ka yaye, Allah, Allah, Allah ka yaye, Allah, Allah ka yaye, Allah mun tuba. Da ya samu dukiya sai gidan giya, sai gidan mata. Shi kuma wannan talauci ne fi dacewa da shi. Wanda arziki shi ne fi dacewa da shi, to in Allah ya bashi arzikin ya bashi abu mai kyau, in ya bashi talauci zai kafircewa Allah. Wanda kuma talaucin ya fi dacewa da shi, in an bashi arziki zai butulce ya koma gidajen giya, gidajen mata, tara maroƙa da abubuwa marasa kyau. To shi kuma talauci shi ne fi dacewa da shi, in an bashi dukiya za a bata da shi. Saboda haka Allah yake da hikimarsa duk yadda yayi. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asaba khairun min annabihi wa in asaba fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusran mubin. Wa lin nisa'i nasibun maktasaban was'alu Allah, ku roƙi Allah min fadlihi, daga falalarsa. Inna Allah, sani Allah, kana bi kulli shay'in alima. Haka Allah yake, kana lam yazal muttasifan bi zalika, bi kulli shay'in alima. Allah yana sane da kowane abu.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. Gaskiya ne mun raba gado, in ji Allah, ko waɗanne mun musu magadansu. Wali kullin ja'alna mawaliya, ko waɗanne mun musu magadansu wanda za su gaje su, mun raba mun bai kowa rabansa, kamar yadda kuka je cikin UC, mun raba mun ba maza nasu, mun raba mata mun ba su nasu, mun bai wa iyaye, mun bai wa ƴaƴa, har mun ba jikoki, mun ba ƴan uwa da ƴaƴan ƴan uwa. Wa likullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun, daga abin da iyaye suka mutu suka bari ko dangi makusata suka mutu suka bari, ku riga kun ji su, maza 15, mata 10, ku riga kun ji su. Mimma tarakal walidani wal aqrabun wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. Haka kuma banda dangin iya da baba din, akwai wanda Kullin aure ya haɗa ku da su ko kullin wala'i na soyayya, su ma kowanne ne ku ba shi rabonsa. Wanda kullin soyayya na aure ne ya haɗa ku da shi, shi ma an faɗi nasa. Kowanne ku ba su rabonsu, kada ku ganta mai rauni ce mijinta ya mutu, ku kwashe mata kuɗi, ku hana mata gado, kar ku yi haka. Wallazina aqarta aymanukum fa'atuhum nasibahum. Ha kuma inda wanda kuka kulla alkawari da shi na taimakon juna, to in na wasiya ne a bashi a cikin sulusi. Abu Hanifa ya ce, da kafiri zai zo ya sauka gidan musulmi, yana zaune har Allah ya bashi musulunci a hannun wannan musulmin, ya zauna wajen musulmin har ya yi dukiya, da ya yi dukiya sai ya zan bashi da magaji, bai aihu ba. To in ya mutu, wannan mai gidan shi ne zai gaji dukiyar tasa, domin yau shi ne waliyinsa. Sun kulla yarjejeniya da zumunta ta musulunci, don saboda danginsa can ba za su gaje shi ba, kuma ba za a ɗabi dukiya a zubar da ita ba. Saboda haka sai a dubi wannan aya, sai a shigar da wannan sai ya gada. Wa likullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. Kuma yanzu yadda muke da baitul mali ba na musulunci ba ne, na dokar ƙasa ne. Idan mutane, in musulmi ya mutu ya bar dukiya ta magada, sai ya zama magadan babu asibai a ciki, dukiya ta saura, to sai a koma a raba wa waɗanda suka yi gadon gwargwadon yadda aka ba su na farko, irinsu za a ba su. Mutum biyu ne kawai ba za a ƙara musu ba, banda ɗan uwa li ummi, banda miji, domin su dama sun san ba a ƙara musu akan rabonsu, amma sauran magada ana ƙara musu. To sai a komar da sauran dukiyan da ya kamata a maida ita baitul malin nan, tun da yake ba mu da baitul malin musulmi, sai a koma a mayar wa waɗanda suka yi gadon sauran wannan da ya saura ma. Amma ɗan uwa li ummi ba a bashi cikin wannan ƙari, miji ma ba a ƙara masa. Duk da an shigar da shi cikin wannan wuri da muke karantawa yanzu.
Na'am.
Wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. Zamanin da lokacin da ba saukar da ayoyin gado ba, mutane za su zo su kulla zumunta da junansu, ya ce da mi da muka, hadmi hadmuka, ya ce na haɗa jinina da jininka, duk abin da na jawo za ka tare mini, duk abin da ka jawo zan tare maka, za ka gaje ni, zan gaje ka. To shikenan sai su ta gadon juna ta wannan hanya har lokacin da aka kawo ulul arhami ba'dhum awli ba'd. Ana cikin wannan sai aka kawo hijira, fallazina hajaru, wanda suka yi hijira za su gaji juna, amma banda wanda ba su yi hijira ba. Sai a komo aka ci gaba aka ce wa ulul arhami ba'dhum awli ba'd fi kitabillah. To yanzu da aka raba, kowa ya ji rabonsa. To yanzu in aka sake samun irin wannan hali ga yadda za a yi har yanzu. Wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum inna Allaha sami Allah kana haka yake lam yazal muttasifan bizalika kana ala kulli shay'in shahida. Shi mai ganin komai ne, mai shaida ne akan komai.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب ما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. الرجال su mazaje qawwamuna ala nisa'i su ne masu tsayawa a kan sha'anin mata, su ne jagororinsu, su ne masu kare musu, su ne masu yi musu gini su shiga, su ne masu yi musu katanga, su ne masu kafa musu gwamnati a kiyaye su, su ne masu aurensu su nema musu abin da ba su da shi, su ne za su tare musu faɗa, su tare musu yaƙi, su ne dai jagororinsu, su ne gatansu, arrijalu.
Qawwamuna masu tsananin tsayawa ne akan sha'anin mata, alan nisa'i bima faddala Allah ba'dhum ala ba'd, saboda Allah ya riga ya fifita su ta hanya biyu. Allah ya fifita maza akan mata. Hanya na farko, Allah ya baiwa maza ƙarfi na halitta fiye da na mata. Hanya na ƙarfi fiye da na mata, ga kuma hankali fiye da na mata, ga kiyayewa fiye da na mata, ga jurewa fiye da na mata. Dan ran da aka yi mutuwar farko, Annabi Adam da ɗansa ɗaya ya kashe ɗaya, da suka je suka gawar aka girgiza aka ga, sai namijin ya ce mata ya mutu. Sai ta ce menene ya mutu? Ba zai ƙara yin motsi ba, ba zai ƙara magana ba, zai ƙara tashi ba, ya tafi kenan. Sai ta yi ihu ta fashe da kuka. Saboda aka kaga shi uban ya ga ɗanta ya mutu bai ihu ya fashe da kuka ba, jure. Amma ita da aka yi mata bayani sai ta ihu, ita Hawwa ta fashe da kuka. Saboda haka maza sun fi mata jurewa, sun fi su ƙarfi ta wannan hanya kenan. In abu ya zama na kuɗi kuma su ne masu ba da kuɗi. Kaga mace sha'awarta ta ninka sha'awar namiji. Sha'awar mace in an kasa sha'awa gida 10, namiji ɗaya kawai yake ɗauka, mata su ɗauki tara. Amma duk da haka kowa yana son kowa kenan, kowa yana sha'awar kowa. Amma in an tashi, mata ne suke ba da kuɗi ba, namijin ne zai ba da kuɗi kamar shine ya matsu, saboda ƙarfin da yake da shi da fifikon da Allah ya bashi, shine zai ba da kuɗi, alhali ita ma kuwa ta fi shi matsuwa da son auren, amma shine zai ba da kuɗi, ba ita za ta ba da kuɗi ba. Domin an ce da sha'awar mata daidai take da namiji, to irin wahalar da suke sha na ɗaukan ciki da wahala aihuwa, naƙuda, aihuwa da renon yara, to in ta aihu sau ɗaya ba ta ƙara yarda da namiji. Da sha'awar ta daidai yake da namiji, amma da yake sha'awar ta da yawa sai a mantar da ita duk wannan abubuwa da suka wuce. Ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, na farko kenan. Saboda haka ne su maza su ne suke yin gwamnati, su suke yin sarauta, su suke yin limanci, su suke yin alƙalanci. Akwai abubuwa cikin musulunci wanda namiji ya keɓantu da shi, mata ba sa ciki, abu ya kai fiye da 56. Saboda abin da aka keɓanci maza da shi yana daga cikinsu irin wannan da sauransu, suna da yawa, sun fi 56. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk mutanen da suka naɗa sarauniya to lamarin su ya lalace. Maza in suka naɗa sarauniya ta mata ita ce sarki, to komai nasu ya lalace kuma. Ko wannan hadisi sai ya tabbata. Wato Ingila lokacin da suke mallakar duniya ranar su ba ta faɗuwa, ba ta faɗuwa. Da suka naɗa sarauniya shikenan sai aka yi ta samun mulkin kai, aka yi ta samun mulkin kai, sai suka zama yanzu su kaɗai. To saboda haka su sarauta kayan maza ne, limanci kayan maza ne, alƙalanci kayan maza ne. Ko da yake an samu Ibn Jaririn at-Tabari ya ce in an samu mace za ta iya yin alƙalanci akan abin da ya shafi dukiya, tunda yake ana neman ta ta zama ita da su biyu da namiji su zama su yi shaida a kwato dukiya. In alƙalanci ya zama na dukiya ne, ba wani abin da za shi na dukiya a wurin za ta iya yi. Amma shi kaɗai ne ya faɗi haka a cikin malamai. In an tuna dai dukkan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba inda aka ce mata sun waru sun yi wani abu daban, kullum suna ƙarƙashin maza ne. Abinda maza suke yin nan shine nasu, ba su da nasu na jagoranci nasu daban a ce su kaza ne. Ƙarƙashin maza suke kowane harka. Manzo Allah ya ce akhiruhunna haisu aqrahunna Allah. Mata ku bar su a baya can inda Allah ya ajiye su. Don Allah kan ce innal muslimina ta gaba, wal muslimati ta baya, wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Sahun maza ne a gaba, kullum su suna baya ne. قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب ما حفظ الله. فالصالحات mata waɗanda suke salihan bayin Allah, qanitatun masu yawan ibada, Hafizatun lil ghaibi, masu kiyaye amanar da take tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da mazansu, bima hafizallah, abin da Allah ya ba su kiyayewa, domin Allah ya ba ta kiwon kanta, ko mijinta yana nan ko baya nan, ta kiyaye kanta, ta san tana tare da Allah, kuma ta kiyaye ‘ya'yanta. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowanne an ba shi kiwonsa kuma za a tambaye shi abin kiwonsa. Ita dama matar an ba ta kiwon gidan mijinta ne da ‘ya'yansa da kayansa da kuma kanta da dukiyar mijin, duk za ta kiyaye. To ai ita ma in ta yi wannan, ta shiga daga cikin manyan bayin Allah. Ga ta salihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi hafizallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamula minar rijali kathirun wa ma kamula minan nisa illa qalil. A cikin mazaje an samu manyan mazaje sun samu babban matsayi a wurin Allah, amma mata da suka samu babban matsayi ba su da yawa. A cikin lissafi sai ya ƙirga Maryam, ya ƙirga Asiyatu bint Muzahim, sai ya ƙirga Fatima, ya ƙirga Khadija, sannan ya ce ya faɗi girman kuma Aisha a wurinsa sallallahu alaihi wasallam. Maza da mata dai kowanne ana so ya zama ya tashi tsaye ibada tsakaninsa da Allah. Manzo Allah yana cewa almar'atu idza sallat khamsaha wa zakkat malaha wa samat shahraha wa hajjat baita rabbiha wa ata'at zawjaha wa sanat farjaha dakhalat min ayi abwabil jannati sha'at. Mace in ta kiyaye sallolinta guda biyar, in tana da dukiya ta fidda zakkar dukiyarta, in watan azumi ya zo ta yi azumi, in tana da dukiya ta je ta yi hajjin ɗakin ubangijinta, kuma ta yi biyayya wa mijinta, kuma ta kiyaye farjinta, in an je lahira ƙofofin aljanna guda takwas ɗin nan sai ta zaɓa, ta nan za ta shiga aljanna. Su ma ai ba bar su a baya ba, amma su zarce su gaba gaba dai mata, to wannan ne babu shi a musulunci.
Na'am.
Bima faddala Allah ba'dhum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi ma hafizallah wallati takafuna nushuzahunna. Kuma mata waɗanda kuke hangen ko kuke tsoron nushuzinsu, wato za su yi ƙiyayya wa mazansu, wallati takafuna nushuzahunna, su kuma fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Suratul nisa'i kenan. Tabi mutane har cikin gida, har cikin ɗaki, har kan gado. In ko mace tana ƙiyayya wa mijinta, to ga yadda za ku yi. Fa'izuhunna, mijin ya mata wa'azi, ya mata wa'azi ce, baki ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mace in ta samu yardan mijinta, in dai ta bauta wa Allah ta samu yardan mijinta, za ta shiga aljanna ba? Baki ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mace in ta fusatar da mijinta da daddare, ta ɓata da shi, ta tire masa har gari ya waye, mala'iku sa su kwana suna la'antar ta ba ne? Baki ji Allah ya faɗi, manzon Allah ya faɗi haka ba? Yayi ta ba ta tsoro da hadisai, Allah ya la'ance ta, mala'iku sun la'ance ta in ta yi tawaye wa mijinta. Baka ji Allah, baki ji haka ba? Yayi ta mata wa'azi irin wannan. Idan wa'azin bai yi amfani ba, fa izuhunna kenan. Wahjuruhunna, mijin ya ƙaurace mata, ya shiga ɗakin ya ƙi kwana akan gadonta. In ya kwanta akan gadon kuma ya juya mata baya, ya kudunduna, ya ƙi kulawa da ta inda take. In ta yi magana ya ƙi magana har ta matsu. In ta matsu ce, ai kin san laifin da kika yi mini. To in wancan na farko bai amfani ba, wannan bai yi amfani ba, to sai duka. Wadribuhun. Allah bai taɓa cewa daki mutum ba haka kawai, sai mace in ta ƙi yarda da mijinta. Wadribuhun, amma duka banda wanda zai karya gaba, banda kuma dukan fiska, banda kuma dukan da zai fito da jini, an hana wannan. Idan ya mata duka na karya wani wuri, to za a yi kisasi. Idan kamar haka ma malami mai karantar da almajirai in a garin ladabi in ya ɗauki abin duka mai ƙarfi, Ya ji wa yaro ciwo ko karyawa ko ji masa ciwo, za a yi kisasi, don ba ladabi aka ce a yi. Mai dukan ladabi ba a ce ya karya wani wuri ko ya huda wani wuri jini ya fito ba, wannan ba dukan ladabi ba ne. A'a. Wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Amma kuma in ta tuba ta yi biyayya, shikenan, babu ƙauracewa, ba duka balle zagi. Aka ce to nan an ba da dama in ta ƙi kwanciya da mijinta, ya bi dukkan hanyoyin da za su shirya ta ƙi, ya samu dama ya dake ta, amma an ce kar ya daki fiska, kar ya karya gaba, kar kuma ya dukan da zai fito da jini. Shin akan wasu harkoki na gida ma ya samu ya ladabtar da ita? Malamai suka ce a wannan ne kadai Allah ya faɗi. Sai aka ce to ai za a yi kiyasi, in dai ta ƙi wasu abubuwa za a iya ladabtar da ita kenan. Amma wasu malamai ne suka faɗi, Allah a wannan ne ya faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a, in mutum ya daki matarsa ba a tambayansa me ta yi maka. In mutum ya daki matarsa ba a tambayansa me ta yi maka. An hana tambayi mutum da ka dake ta me ta yi maka, an hana. Fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allah kana aliyan kabira. In suka yi muku biyayya, ku ba sauran hanyar duka, balle hanyar, ba hanyar zagi, balle duka, balle ɗaura fiska. Inna Allah, sani Allah, kana aliyan kabira. In kana jin kai babba ne, ta saba maka, ai kai ma kana saba wa Allah wanda yake maɗaukaki mai girma, yana yafe maka. Inna Allah kana aliyan kabira. In kai kana da ulu, kana da kibaru, kana da girma akan ta, don an ce maka qawwamuna 'alan nisa'i, to kai ma ka kula da Allah, ai kana saba wa Allah yana yafe maka. Saboda haka ita ma in ta saba maka, in ta tuba, ka yafe mata kamar yadda kake son Allah ya yafe maka. Inna Allah kana aliyan kabira.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما, in kuka ji tsoro ko kuka hango ko kuka gano shiqaqa bainihima, saɓanin da ke tsakanin miji da mace yayi tsanani. To, wato suna faɗa a ɗakin, faɗan ya gagara har ya fito waje an gane. To an dai yi magani duka a ɗaki bai yi amfani ba kenan. To sai ya zama dai yanzu abun ya ɓaci, ya ɓaci, to ya za a yi? Fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. To wannan sai a kirawo wani mutum, mutumin kirki, malami, adali, mai fahimta daga cikin danginta. A kira wani mutumin kirki, malami, adali, mai fahimta daga cikin dangin mijin, a ce su je su duba tsakaninsu, su haɗa su, su yi musu shari'a. In sun yi ittifaki, sun haɗa kai akan rabun ne kawai shine magani, su raba su. In ko za su gano mara gaskiya su bashi gaskiya, su bashi rashin gaskiyarsa ya tuba ya dawo, su haɗa su, abin da suka yi duka Allah ya ba da dama, ya yarda. To amma in za su tafi ga yadda za su yi. Shi alƙalin da aka naɗa na wajen danginta in ya je ita zai kira ita kaɗai, ya ce to gashi an turo ni, ni danginki, an turo wane danginsa, za mu zo mu kira ku yanzu nan, za mu yi muku sulhu, mu ji abin da ke tsakaninku, amma ki gaya mini gaskiya menene yadda lamarin yake, domin kar in je in miki kwaba. Menene tsakanin? Ta ce wallahi ni ba abin da nake so illa raba mu, ba zan iya zama da shi ba ne. Ta faɗin maganganu masu zafi, masu zafi, ko kuɗi na za a ɗiba a bashi ma ni a bashi, ban son zama da shi. To ya san yadda zai je kenan wurin shari'ar. In ko ya ce wallahi an masa mubaya'a don ba da abokin takara a lokacin.
To sai Mu'awiya ya ce shi bai yadda ya masa mubaya'a ba sai ya hakunta waɗanda suka kashe Usmanu. Sai ya ce, "To ya zan yi hakunta tunda inda kowa ya yi kamar ka min mubaya'a ba, yaushe na tsaya balle in yi bincike, balle in san yadda zan yi?" To aka yi ta jayayya dai shekara 5 ana wahala. Ana har abin ya zama kamar yaƙi hakan nan tsakaninsu da junansu. Kuma yake a cikin tarihi ana cewa kaffu amma shajara bainahuma, abin da ya gudana tsakanin wannan manyan bayin Allah salihai, a kame baki a ba su, su masu gidanmu ne, wato dukkan su sahabbai ne. Ko da yake Sayyidina Ali ya fi Mu'awiya ƙarfi a wurinmu, kamar yadda ya fi shi ƙarfi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ƙanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, a gidan manzon Allah ya girma, shi yana da shekara 8, kuma tare suke da manzon Allah ko ina, har a Madinan ma da suka zauna gidan manzon Allah yake, aka ware masa gidansa, a cikin gidan manzon Allah aka yi masa gidansa. Har ma manzon Allah yana ce duk duniyar nan ba wanda janaba za ta same shi a masallaci lafiya lau sai ni sai Aliyu, domin gidajensu a masallaci suke. To duk duniya ba wanda zai samu janaba a masallaci lafiya lau ba laifi sai ni sai Aliyu. To wannan ƙarfi da yake da shi, yana auren ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta fi kowace mace daraja, kuma ya haifi ƴaƴa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haka ba a haɗa shi da girman Mu'awiya. Amma Mu'awiya sahabi ne, yana ɗauke darajar sahabanci. Saboda haka shi Aliyu ya ijtihadi ya samu lada biyu don ya gane ijtihadin sa yayi daidai. Shi kuma Mu'awiya ya ijtihadi ya yi kuskure, an yafe masa laifinsa. To dan ƙarshe da abin ya kwaɓe sai musulmi suka ba da shawara, me zai hana Mu'awiya ya sauka daga mulkinsa na zamansa gwamnan Dimashqa, shi kuma Ali ya sauka daga mulkinsa na zamansa sarkin musulmi, kowa ya kawo wakilinsa a yi shawara, a yi hukunci, abin da duk suka zartar musulmi su yarda da abin da suka zartar. To da aka yi wannan, aka je Ali ya ba da Abu Musa al-Ash'ari, Mu'awiya ya ba da Amr ibn al-As. Da aka je sai abin ya rikice har yanzu wajen shawara din ba yi yadda ake so ba. To da ba yadda ake so ba, sai mabiyan Aliyu gaba ɗaya waɗansu sai suka tashi suka ce yanzu dai Aliyu mun gane ya samu kakkashe musulmi ɗan uwan mu, shi bai san abin da yake yi ba, ya tuɓe kansa, da shi amirul mu'minin ne. To in mutum amirul mu'minin ne ya bar amirul mu'minin, ya zama amirul mu'minin kenan, ya zama amirul kafirina. Kuma ya ƙi hukuncin Allah, ya riga ya yi shari'a ya naɗa shi ne amirul mu'minin. Yanzu ya ƙi hukuncin Allah ya koma hukuncin Abu Musa da Amr ibn al-As. Wanda ya ƙi shari'ar Allah yake shari'ar mutane yake so, menene shi? Aka ce kafiri. Shi kenan sai suka waru suka zama khawarij. Su ne hanyar khawarij. To, sai na Ali ya aiki Ibn Abbas ya je ya musu wa'azi, ya je ya jawo hankalinsu. Da ya je ya jawo hankalinsu, menene yasa kuke kinsa? Suka ce ya yi mana abubuwa da yawa, ya sa mu dai da farko mun kashe ƴan uwan musulmi. Ashe ya san ba kan gaskiya ba ne yasa muke yaƙan musulmi ƴan uwanmu, kuma ya hana mu mu kwaso su, matansu da ƴaƴansu, mu kwaso dukiyarsu mu yi ganima da shi. To in ya san su musulmi ne ba a kwasan ƴaƴansu da matansu a yi ganima, me yasa ya bari muke, yasa muke yaƙansu? Ibn Abbas yake waɗannan mutane matan manzon Allah suna ɓangaren su, su Aisha. Yanzu ku zai muku daɗi ya ce za ku kwashi ganima, a cikin ganima da ku kwasa na mata akwai Aisha a ciki, uwarku? A wannan gaskiya ne, shi gaskiyarsa wannan kan mun gane. To akan maganar cewa ya sa hukunci tsakanin, ya bar shari'a, ya hukuntar da mutane, Allah Ubangiji akan mace ɗaya kawai ya naɗa wakilin matar da wakilin namijin su je su yi shari'a, duk abin da suka zartar Allah ya ce ya yarda. Sannan ku kuce ba za ku yarda da hukuncin Allah ba? Ai naɗa mutane Allah ne ya naɗa hakamai ne. Eh, wannan ma mun gane, wannan ma mun gane. To har yanzu wajen haji an ce yahkumu bihi zawa adlin minkum hadiyan baligal ka'abah. Akan zomo kurum Allah ya ce a naɗa alƙalai guda biyu su hukunta mutum. Sannan don Aliyu da Mu'awiya sun naɗa mutane a daina zubar da jinin musulmi, ku ce ba ku yarda ba, an yi hukuncin ba da ba na Allah ne, wannan ma mun gane. To haka dai aka yi ta yi, hakaman min ahlihi kenan wa hakaman min ahliha.
Wanda Allah ya tsamo su suka bar kawarijanci suka dawo cikin musulunci, wanda kuma suka tafi sun tafi kenan, Allah ya kiyaye. Har yanzu in kaji khawarij su ne waɗannan ɗan tawayen Sayyidina Ali. Ina masu karɓar wazifa? Ku zo, ku nawa ne? Ɗariƙar Tijjani an shiga ba a fita, ba a haɗa wata wata ɗariƙa, ba a ziyaran wali sai wanda suke cikin ɗariƙa, amma ana son dukkan wali, ana son su, ana girmama su. Za a kula da sallah, a yi ta cikin jama'a, sai in ba a samu ba. Za a je ma iyaye, jam'in zuwa da jam'in zikirin juma'a. Kun ɗauka? Za ku iya ko? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, na baka ɗariƙar, ka je ka karɓa. Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je ka karɓa. Ku je a koya muku lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wazkuru rabbika bukratan wa asila. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. In dai suka yi nufi su biyun nan za su gyara tsakanin mijin nan da matan nan, to Allah zai taimake su, ya musu muwafaka, ya jawo hankalin mijin, ya jawo hankalin matar, su yi sulhu su dawo, su mun sulhu su dawo. Yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allah kana aliman khabira. Allah shine masani, kuma shine masani ne, masanin kuma komai da komai, masanin ma jalla wa ma daqqa ne, aliman khabira. Ya taɓa faruwa zamanin Sayyidina Usmanu, matar Aqil ibn Abi Talib, kullum ya shigo matar sai ta, "Ya Bani Hashim, inna qalbi la yuhibbukum." In ya shigo ce, "Ya'yan Bani Hashim, zuciyata ba ta son ku." Shi ina Shaibatu ne, ina Utbatu ne? Tana kiran ina babanta, wai an kashe babanta a Badar, an kashe dan uwan babanta a Badar, tana tambaya ina suke ne. Shi yana shiru na haƙuri. Sai nan da ya damu ya shigo ta gaya masa haka, sai ce Utbatu da Shaibatu dai in kin shiga wuta a lahira za ki same su kusa da hannun hagun ɗinki.
Allahu akbar.
Abun ya kwaɓe sosai, aka aiki wanda za su zo su yi musu sulhu. Sai suka yi ƙara wajen Sayyidina Usman ga abin da yake faruwa. Sayyidina Usman ya aiki mutum biyu su je su yi musu sulhu. Sai suka je, kamun su je ma sun shiga ɗaki sun kulle, sun rufe, sun yi sulhun.
Allahu akbar.
Yuwaffiqu Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Wa'budu Allaha.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. واعبدوا الله. Wato kowa an ce yana da rabansa, to mai babban rabo a cikin komai shine Allah. Tunda an raba rabo, an raba, an baiwa mutane, to mai babban rabo a cikin komai shine Allah, domin shine mai komai. Shi ko me za a bashi? Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Shi ba dukiya za a bashi, ba wani abu za a bashi ba, kaɗaita shi za a yi kuma a bauta masa. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Wato kowane annabi daga cikin annaba abin da yake kiran bayin Allah zuwa ga kaɗaita Allah, a bauta wa Allah kenan. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa ila Adin akhahum Hudan wa ila Samud akhahum Salihan. Kowane annabi haka dai, ma lakum min ilahin ghayruhu, a bauta wa Allah, a kaɗaita shi, a bauta wa Allah, a kaɗaita shi ne abin da dukkan annaba suke kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa wa Allah komai, wa bil walidaini ihsana. To daga an bauta, an kaɗaita Allah, an bauta masa, to kaɗaita Allah da bauta masa ya shigar da yadda da dukkan abin da ya saukar. Yana daga cikin abin da ya saukar, in an yi imani da shi, baya yarda akwai wasu bayinsa wanda ya ƙunsa su a cikin sifofinsa. In an yi imani da shi, baya yarda sai an haɗa da su. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nasi. Da mala'iku, da annabawa, da manzanni, waɗannan duk sai ka yi imani da su, sannan Allah zai karɓi rabon nasa da ka bashi. In ba haka ba ya ajiye maka. In ka rage annabi ɗaya ma sai ya mayar maka da abinka, baya so. To An yi imani da Allah, an kaɗaita shi, an yi imani dukkan annabawa da dukkan mala'iku da dukkan littattafai da ƙaddara da tashin kiyama. To an gama wannan, to sai iyaye za su biyo. Wa bil walidaini ihsanan wa ahsinu bil walidaini ihsanan. Sannan iyaye kuma a kyauta musu matukan kyautawa. Wa qadi rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Hukunci da Allah ya riga ya yanke, daga an gama da bauta wa Allah, an bi masa umurni, to sai a komo a kyauta wa iyaye. Aljannatu tahta aqdamil ummahat. Allah ya aji aljanna ƙarƙashin yardan iyaye. In iyaye sun yarda, bayan ka kaɗaita Allah, ka bauta wa Allah, to za ka shiga aljanna. Amma in ka kaɗaita Allah, ka bauta wa Allah, sannan ka ƙi iyayenka, ka ɓata da su, za ka je aljanna wata ran, amma ba yanzu ba, sai ka biyo ta wuta. Amma mutumin da ya bauta wa iyayensa, ya kyauta musu, bai bauta wa Allah ba, kai wannan ya zama mutumin kirki, amma ba zai je aljanna ba ko kusa, don iyayensa ba su da aljanna balle su ba shi a lahira. In mutum ya kyauta wa iyayensa, ya bauta musu, ya musu komai, amma bai bauta wa Allah ba, wannan mutumin kirki ne. Amma in ya je lahira, Allah ba zai ba shi aljanna ba, amma zai ji daɗin rayuwarsa a duniya, saboda rayuwarsa za ta yi daɗi, zai samu albarka, duk abin da ya sa a gaba zai sauƙi. Ko kafirin ne, duk abin da ya sa a gaba zai sauƙi. To amma lahira bai da komai. Shi ko musulmi ya kaɗaita Allah, ya bauta wa Allah, amma tsakaninsa da iyayensa wata kila ma yana jifansu da ƙasar cewa suna sallah ma ce musu mushrikai. To wannan ko zai je aljanna sai ya je wuta, saboda shine uquq, wato aki kenan, mai kin iyayensa, daga cikin manyan kaba'ira wanda muka lissafo jiya ɗin nan. Wa bil walidaini ihsanan, a kyauta wa iyaye kyautawa. Wato imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wato ko su biyu ne, ko shi ɗaya ne, ko ita ɗaya ne, to da kai musu da biyayya. Kuma ciyar da ubanka in ba yi da abinci, ciyar da shi wajibi ne. In ba yi da mace, kai masa auren mace ɗaya wajibi ne. In kai za ka riƙa ɗauka masa ruwa da itace, shi kenan. In ba haka ka ajiye masa boyi-boyi wanda zai kawo masa ruwa da itace, ya tsaya masa cikin ayyukansa, wajibinka ne, kai ne za ka yi wannan, kai ɗa. Amma in ya aure mace ta biyu, wannan ba cikin abin da Allah ya ɗora maka. Mace ɗaya dai. Wa zawjatul abil faqir wahida wa khadimun laha la za'ida. To wannan a kyauta wa iyaye, ai musu biyayya, amma kada ka yarda su sa ka sabon Allah. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Kar ka yarda. Saboda haka a tsaya ƙwarai da gaske a kaɗaita Allah, a bauta wa Allah, kuma a yi wa iyaye biyayya, a yi wa iyaye biyayya. Wa bil walidaini ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakin. In an kyauta wa iyaye, sannan dangin nan wanda muka raba musu gado da wanda muka ce ba za ku aure su ba saboda tsananin zumunta, to su ma sun biyo iyaye, su ma a kyauta musu, domin sada zumunta yana daga cikin imani. Wallazi yasluna ma amara Allah bi an yusala, masu sada zumunta wanda Allah ya umarni a sada ɗin nan, mai yin haka duka mumini ne, Allah yana yabonsa, ya ajiye masa. Ƙarshe zaka ji udakar uqbad dar, masu yin haka Allah ya ajiye musu aljanna. Da kyauta wa iyaye sai dangi makusata, kowa da irin kusacinsa. Danginka wanda kuke uwa ɗaya, ɗan ɗanka bayan ɗanka ya fi kowa kusa da kai, ɗan ɗanka bayan ɗanka ya fi kowa kusa da kai. Daga shi sai shaƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya, daga shi sai wanda kuke uba ɗaya, daga shi sai wanda kuke uwa ɗaya. Haka suke tafe kamar yadda muka jero su a cikin gado. Kuma akwai waɗansu guda 13 na kusa-kusa ne amma ba sa gado, to su ma za a yi musu zumunta, za a yi musu zumunta. Wa bizil qurbe wal yatame, sannan in ka baiwa danginka makusaci haƙƙinsa, wa ati zal qurbi haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil la tubazzir tabzira. Shi danginka inda akwai abu a hannunka, to kaman bashi yake binka ne, kaman kayansa ka riƙe. Allah ya ce bashi kayansa, bashi kayansa. Wa ati zal qurbi haqqahu. In dai kana da shi, danginka bai da shi, to abin da ya saura in yana zo neman taimako, to Allah yana ce bashi haƙƙinsa ne, ka bashi haƙƙinsa taimakon nan. Wa bizil qurbi wal yatami, haka kuma marayu, Su ma a kyauta musu, wanda iyayen suka mutu suka basu suna marayu, ka kyauta musu, kai ma in ka mutu za a kyauta wa 'ya'yanka. Ka ji tausayin su, ka gatanta su, ka kyauta musu, ka tsaya musu. Wal yatami wal masakini. Ha ko miskinai, manan miskinai ba wai kutare ne miskinai ba, a'a, kutaren ma suna cikin miskinai ne. Wanda ya zama abin tausayi shine miskini, wanda duk ya zama abin tausayi, abincin da zai ciyo ma nema yake yi, shine miskini. To waɗannan duk a ba su haƙƙinsu. Wa atil qurbi haqqahu wal miskina, wa atil miskina haqqahu. Shi ma miskini kamar yana bin ka bashi ne, in ya zo dai ka samu abin da ka gutsura masa. Wal miskina wabna sabili, haka kuma matafiyi in tafiya ta ɓaci masa, shi ma in kana da abu ka taimaka masa, domin baƙo in ya baro gidansu ya baro garinsu, abin da ya fi ƙarfinsa shine zai fara fin ƙarfinsa. Yanzu dai ko tabarma ba shi da ita, ko ruwan da zai sha ba shi da shi, ko ruwan alara ba shi da shi, inda zai fake ruwa ba shi da shi, inda zai fake ɗari ba shi da shi, inda zai ɓoye kayansa ba shi da shi. To lalle ka gatanta shi, ka ce masa marhaban, ahlan wa sahlan. Ma'ana marhaban, wai duk abin da yake nema kar ya damu, zai same shi da yalwa, shine rahabu, yalwa kenan. Ahalan, kaman ka zo gidanka ne cikin iyalanka, kai karka damu. Ahalan wa sahalan, duk abin da ka tambaya zai yi sauƙi, karka damu, karka ce kai bako ne anan, kai ba bako bane. Shine kamar da kuma kai masa gata shi matafi. Wa hadal qurbi haqqahu wa bil walidaini ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakin wal jari zil qurbi. Haka kuma makwabci, makwabci makusanci, wal jari junubi, da makwabci manisanci. Manzo Allah ya fassara makwabta, ya kasa su kashi uku. Akwai makwabci mai haƙƙi uku, akwai makwabci mai haƙƙi biyu, akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya. Makwabci mai haƙƙi uku shi ne ɗan uwanka ne a zumuntar dangi, ko musulmi ne a zumuntar musulunci, kuma kusa da gidanka gidansa yake. Wanda gidansa yake kallon gidanka ya fi kusa da kai akan wanda katanga kuke ɗaya, katanga ɗaya, ƙofar ta wani waje. Amma wa inna 40 daran jarun, amma gabar da gidanka gida 40 makwabtanka ne, yamma da gidanka gida 40 makwabtanka ne, kudu da gidanka gida 40 makwabtanka ne, arewa da gidanka gida 40 makwabtanka ne. Amma kuma kowanne da wanda ya fi kusa da wanda ya fi nesa. To makwabci mai haƙƙi uku shi ne ɗan uwanka ne wajen zumunta, ɗan uwanka ne cikin addini, ga shi kuma makwabcinka ne da haƙƙi uku. Makwabci mai haƙƙi biyu ba ɗan uwanka ba ne, amma musulmi ne, kuma ga shi makwabcinka ne, to wannan yana da haƙƙi biyu. Ba musulmi ba ne, amma ɗan uwanka ne na zumunta, kuma ga shi makwabcinka ne, yana da haƙƙi biyu. Makwabci mai haƙƙi ɗaya shine wanda ba musulmi ba ne, amma makwabcinka ne, to akwai haƙƙi tsakaninka da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zala Jibril yusini alal jari hatta zanantu annahu yuwarrisuhu fiyya. Jibril da ya dinga mini wasiya akan in kula da makwabcina, in kula da makwabcina, har ma ina zaton ba zai tashi ba sai ya ce makwabci zai gaji makwabcinsa. Saboda haka a kiyaye zumunta, a kiyaye makwabtaka, a kiyaye zumunta, a kiyaye makwabtaka, kamar yadda sura nan ta faɗa mana da farko, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah yana ganin mu, mu kiyaye Allah da farko, mu ba shi haƙƙinsa da imanin da abin da yake imani da shi, sannan iyaye, sannan ƴan uwa dangi, sannan kuma makwabta akan martabobinsu guda hudu, da kuma miskinai da marayu da matafiya. A wata rana wani makwabci, makwabcinsa yana cutarsa, ya rasa yadda zai yi, sai ya zo kukan abin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana ba shi hakuri, yana ba shi hakuri, har nan abin ya dame shi. Manzon Allah ce to yanzu abin da zaka yi, ka je ka kwashi kayanka da iyalanka duk ka ajiye bakin hanya, kamar mai neman jakunan haya za ka yi tafiya. Duk wanda ya tambaye ka kace zan kaura ne, zan bar garin nan. Ka bar Madina, ka kaura ka bar Madina, ina za ka je? To ya na iya, makwabcina ya hana ni zaman lafiya. Wane ne wane? To da yayi haka kowa ya zo ya tambaye shi ya faɗi haka, wane ne wane ne? Allah tsine masa, Allah tsine masa. Sai aka tsine, ana tsine masa.
Sai mutumin ya zo ce, da Allah ka komar da kayanka gida, ba zan ƙara cutarka ba, don Allah ka sa mutane suna ta tsine mini. A'a, annabi ne ya tsaye da ni a nan, in ba shi ne ce in koma gida ba na koma gida. Sai mutum ya je ya faɗi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya Rasulullahi, ka taimake ni ka sa wani ya koma, ya sa mutane suna ta la'anta ta. Ce, Allah ne ya la'ance ka, tunda kake cutar makwabcinka, Allah ne ya la'ance ka, mutane su la'ance ka. Manzo Allah ya aika mutumin ya koma gidansa. Saboda haka jama'a, mu kiyaye haƙƙoƙin nan wanda Allah ya ɗora mana. Yanzu mun zo cikin wani zamani mai wuya ne. Wuyar zamani shine addini, an ce ba ruwan gwamnati da addini, gwamnati ko ita ce mai ƙarfi. Kuma ba wai Najeriya kaɗai ba, duk duniya haka abin yake. Duk inda aka ce akwai ruwan gwamnati da addini, to irin addinin da take so ba za a yi mata. In ka je wata ƙasa ta ita da ruwanta da addini, to fa irin addinin da ta nuna shi za a yi mata. Ba wai duk addinin da ka gani a littafi shi za ka yi ƙasar ba, a'a, addinin da gwamnatin ta nuna shi za ka yi mata. To haka bala'i ya zo a duniya yanzu. To sai ya zama ko waɗanne mutane suna da ƴanci cikin sana'ar su banda malamin musulunci. Likita da ya baka da iko ka sa masa baki wurin aikinsa, alƙali baka da iko ka sa masa baki a kotunsa, ma'aikacin gwamnati in ka je ofis baka da iko ka sa masa baki a wurinsa. Amma malantar musulunci, kowane mutum ya je kos na wata 6, aka naɗa masa rawani, ya saki gemu, shi kenan ya zama malam mai wa'azi. Kuma zai zagi kowa, zai zagi kowa, kowa ba mai tare shi, ba mai hana shi. Ko abin da ya faɗa shi jahilai suna ji. Wata inda malaman za su je su magana, ba za su iya zuwa inda zai je ba. To sai aka rikitar da lamura duka, komai ya lalace, ya ɓaci, saboda an tozartar da addini, an mai da shi abin wasa. Ko waɗansu mutane sun girma, musulmi ne, masu girma ne a ƙasa, amma wani ilimi daban suka karanta, ba ilimin musuluncin ba, ga son musuluncin, ga girma, amma ba san ilimin musuluncin ba, kuma ba sa so a yi musu musu, su manya ne. Abin da suke so shi za a yi, abin da suke so ba san addinin ba. Suna son addini, suna kishin sa, ba su ilimin sa ba su san shi. Abin da mutum bai sani ko gidansa bai san shi ba. To irin waɗannan abubuwa sai suka mai da ƙasar mu da sauran ƙasashen duniya, in ana jayayya ne akan wannan abu ja baki ne ko fari ne, waɗannan sun ce baki ne, waɗannan sun ce fari ne, aka yi ta jayayya aka rasa da lafiya. Wannan sai an kai gaban alƙali. Sai aka kai abin gaban alƙali makaho, aka kira shaidu makafi ne su shaida don a gane abin fari ne ko baki ne, don a ba da gaskiya. To abu in ka ɗauki rikicin ka kai wanda ba sani manya ba sani me za su ya suka iya, ba su iya ba. Saboda haka ya kamata mutum ya yi hankali, kamar yadda in ka ɗauki matarka za ka kai ta asibiti za ta aihu, ka da wani mutum yana huɗa, ya ce ina za ka, mota ta ɓaci maka a nan, ka ce ai zan kai iyali na ne asibiti wajen aihuwa. Kar ka wahala, sa ta a ɗakin gona na nan, na iya. Za ka sa ta? To daga mutum zai maka maganar addini, ka duba wani iri ne shi mutum, tsohon ɗan siyasa ne, ko tsohon soja ne, ko tsohon ɗan sanda ne, ko wani irin mutum ne, malami ne, sana'ar sa ne ilimi, tukuna ka ji maganarsa. In ka ji maganarsa daban, maganar malamai daban, maganar kuma masu jaura da ilimin su daban. Yawancin abubuwa da ake son zuciya ake yi. Saboda haka don Allah don annabi mu ƙoƙari mu ta gyara, Allah ya gyara mana. Wasahibul jambi wa ibn sabili, wasahibul jambi da kuma aboki wanda kake tare da shi, musamman na kusa da kai, mafi kusa da kai matarka, sannan ƴaƴanka, sahibul jambi kenan. Haka kuma makwabci a kasuwa, rumfar kasuwa, makwabci a ofis, makwabci a gona, makwabci wurin tafiya, kowanne dai aboki ne, a kyauta musu, abokan zama, abokan hulɗa. Wani mustabi da matafi, wa ma malakatai ma a kyauta wa bayi. Bayi mutane ne wanda Allah ya halitta ya danƙa su hannunmu, mutane ne ɗan uwanmu, Allah dan ikonsa kawai ya mai da su kamar dabbobi a hannunmu. To mutane ne, a ba su tufafin da muke sawa, a ba su abincin da muke ci, kar a dora musu aikin da fi ƙarfin su, in an dora musu a taimake su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma malakat aymanukum inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Kuma Allah baya son mutum mai alfahari, mai takama. Kada kuma ka kyauta mutane ka zo kana ɗaga musu kai, kana musu alfahari, ai ni ne masa kaza, ai ni ne, ba ni ne kaza ba, da kaza ban yi kaza ba. Kana kyauta kamar yadda Allah ya ce, kuma kar ka alfahari, barwa Allah kayansa.
Wannan takarda
Ofishin Commissioner of Police, akwai wani inspector a ciki mai kula da hatsarurruka danja, shi ne ya turo matarsa zuwa gare ka, ya ce ka yi haƙuri, shi ya kamata ya zo da kansa, amma saboda an tura shi transfer zuwa Kano bai samu dama ba, amma yana fata za ka amince ka ba ta ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu kamar shi ne ya zo da kansa, in ji shi wannan kuma.
Zan ba ta ɗariƙar Tijjani insha Allah.
In ji wannan inspector, na'am. Sai kuma takarda ta biyu da ta fito daga New Najeriya, suna roƙo ne zuwa ga malam ya don Allah don Annabi kai musu izini ka ba su haɗin kai, domin suna so ne za su rubuta tarihinka domin na baya su zo su amfana. To wannan amsa ne zan ba ku. In kuna buƙatar wannan, kamata ya yi ku zo ku sadu da Shehu a gida, amma ba a nan masallaci za ku rubuta wannan ba.
Na yarda, zuwa tambaya.
Yawa. Zuwa ga malam, bayan gaisuwa da fatan alheri, Allah ya ƙara maka nasara da lafiya, amin. A in na ji a kafin da kai tana nuna cewa idan an cewa mutum shege akwai haddi. To ina da mahaifiyata, ina da 'ya'ya biyu, kullum tana ce musu shege shege, ni kuma baya min daɗi, kuma ba yiwuwa masa nasiha don kar ta ce ya wulaƙanta ta saboda 'ya'yana. Shin yaya ya kamata in yi?
Ya kamata kai ka riƙa cewa iya malamai sun ce faɗin haka ba shi da kyau. Idan mutum ya faɗa mutum shege ba kyau, ba kalmar wasa ba ce. Mutum yana ɗora kansa bulala 80, iya ba kyau faɗin wannan. Ba wai ina faɗa miki don ƴaƴana ne ba, kowa ma kar a faɗa masa shege, ba kyau iya. Ya faɗa mata cikin ladabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Zuwa gare ka daga Idris Yakubu, Kaduna Protectorate. Gaisuwa mai yawa da fatan kana lafiya, Allah shi ƙara maka karama da daraja da ɗaukaka, amin. Bayan haka, akan yi kallahu, menene hukuncin wanda haddi ya hau kansa, to amma ba a samu damar zartarwa ba saboda babu hukuma a shari'ar musulunci, ya zai?
Wato a zamanin yanzu halin da muke ciki, idan haddi ya kama mutum to ba zai faɗa wa wani ba. In haddi, misalin haddi kamar na neman mata, Allah ya kiyaye, to mutum ba zai buɗe baki ya faɗa wa wani ba, sai wa Allah kuka: Allah na tuba, Allah ka mini gafara, Allah na tuba, Allah ka mini gafara, tsakaninsa da Allah. Kar ya faɗa wa mutane, domin faɗa wa mutane kafa shaida ne, ya zama itirafi, ya zama iqrar, al-iqrar aula min ash-shuhudi. Idan ya sa mutum ya tuba tsakaninsa da Allah, tunda ba mu da kotun da za wannan shari'a, to sai ya tuba tsakaninsa da Allah, ya ta tuba, Allah zai masa gafara.
Kuma ina tambaya kan maka Allah, nawa ne rubu dinari a kuɗin Najeriya?
A rubu dinari a kuɗin Najeriya, masu banki sun rubuta, sai gobe in na ji zan ɗauko takardar in faɗa muku.
To ya ce kuma. Sai tambaya ta uku na cewa menene hukuncin mutumin da yake fitar da mani ta hanyar wasa da
An hana istimna'i.
Na'am.
An hana yin istimna'i, wato mutum ya yi ta wasa da abin fitsarinsa har ya fidda maniyi, an hana. Wannan an hana. Sai dai in mutumin da ya je wani gari ba shi da mace, ya damu ya rasa yadda zai, shi ko baya lalata. To in ya fidda maniyi zai samu sauƙi. To wannan waɗansu malamai sun yarda masa ya yi da hannu ya fitar da maniyin, amma an hana, wato ya zama larura ne. To wannan waɗansu malamai sun yarda masa ya yi da hannu ya fitar da maniyin, amma an hana, wato ya zama larura ne. To, bismillah. Ka je ka ba wani ya rubuto, ka je ka ba wani rubutan, ka ɗaukar takardar.
A ba gama wani ba. Zuwa ga Shehu, Allah ya ƙara maka alheri a kan taimakon da kake wa addinin musulunci. Tambaya ta ita ce, na sami wasu shekaru a cikin ruɗu shaiɗan har ba na sallah, amma ina azumi. Yanzu kuma sai shari'a ta zo mini, ina ramuwan sallan da nake yi wanda bai yi ba a baya. Sai wani malami ya zo wa'azi cewa a mazhabar Shafi'iyya idan irin waɗannan sallah suka wuce ba a ramawa. To sai na ba ramawa, amma ina da ci gaba da yin sallah na da azumi kamar da nake yi a da. Shin gaskiya ne ko ya gaskiyar lamarin yake?
To tun da yake a wannan dai kiyasi, in wasu mazhabobi ba a ramawa, a mazhaban Malikiya ana ramawa, to ai mutum ya rama din ya fi kwanciyar hankali.
A Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.